Yana daga cikin abubuwa wanda ya kamata a ce mafi yawan mutane mu ƙara lura da su shine a cikin abubuwa wani lokaci za ka iya zuwa ka yi ta abu, ana neman abin ya yiwu ya ƙi yiwuwa. Kuma duk wannan bayanan da muka zo da su, maybe ka ce ka zo ka tashi cikin dare, ka yi na filfilinka gwargwadon iko, ka karanta mata ya min alƙur'ani. Dan ana so a cikin shi usulubi mina sunna, ana so idan misali mutum zai karanta, mafificin lokacin da ya fi dacewa karanta Qur'ani, ka karanta shi a cikin sallarka. Kai ne mafi girman daraja a wannan yanayi. To sai kuma akwai waɗanda suke kan daraja ta biyu, su ne wanda suke karanta Alƙur'ani a zaune. Maybe ka gaji da karanta a tsaye, sai ka zauna. Wannan su suke kan daraja ta biyu. Sai kuma masu daraja ta uku su ne wanda suke yin askar min tasbih, takbir, tahlil, haka salati ga Annabi, su ne step 3. Akwai kuma waɗanda suke kan daraja ta huɗu, su ne waɗanda suke yin sadaka ko ciyarwa. Finally na biyar, su ne na ƙarshe, su ne suke kan daraja ta biyar, shi ne wanda ke yin azumi, domin azumi naka ne ka tsakaninka da Ubangijinka ne. To waɗannan abubuwa da kyau bawa ya fahimci cewa ok, daraja daraja ne. To akan wace daraja kai yanzu kake a kanta? To idan misali ana neman abu ya yiwu, aka sami jinkiri bai yiwu ba, to akwai hanyoyi da matakai da ake ƙarawa. Sai kaga kawai kaman ka jefa abu ne a yi lissafi. A bari mu ba da wani labari. Wani mota ce babba ta babban mutum mai alfarma ta lalace a wani gari. Da ta lalace sai zama duk bakaniken da aka kira domin ya gyara mota ya zo a yi kaza a yi kaza bai ba, a sallamai. Wannan ya zo a yi kaza a yi kaza a yi kaza, mota bata gyaru ba. Can dai aka ta kira har aka kira wani bakanike. Da ya zo shi wannan bakanike ya duba ya duba ya duba, sai ya ce to shi za a yi jinga da shi ga abin da za a biya shi domin ya tayar da mota, in mai mota ya yarda. Ya ce shi ai ko nawa yake so ya faɗa za a biya shi. To a lokacin bakanike sai ya ambaci, mu ɗauka ya ce 70,000 za a bashi. Sai kawai ya ce a bashi guduma. Shi bakaniken nan fa sai ya ce ma mai mota shiga, shiga mota, ya shiga mota. Amma yana tsaye yana kallo, ya ce ko yaron sai ya shiga mota ya yi mai ki da mota. Kawai sai wannan bakanike sai ya ɗauki guduma sai ya bigi wani wuri a jikin motan nan haka kwain, sai ce a yi ki, ana ki, sai mota tashi haka ki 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 ki, sai mota tashi. Sai ya ce a sai ce to a bashi kuɗin. Sai ce a dan bugun nan ƙwaya ɗaya da kai motar nan ta tashi shi ne zan baka 70,000? Bayan wasu su zo su ta kwance kwance da cewa a cire kaza, a sauke kaza, an yi kaza, yau kwanan mu kaza mota ba tashi ba. Kai yanzu daga bugu ƙwaya ɗaya ka bigi wani ɗan waje kawai mota ta tashi. Sai ya ce ai shi bugun shi bai wuce ₦1,000 ba, amma ilimin da aka yi amfani da shi aka gano inda za a taɓa motar tashi shine 69,000. Abu ne ka zo kake so ka yi, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, abu ya yi bai yiwu. Me yasa to bai yiwu ba? To akwai wani abu da zaka iya sawa ka ƙara sai Allah ya yi.